أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A daidai wannan lokaci, insha Allahu, zan gabatar da wannan nasiha da jan hankali zuwa ga ɗaya daga cikin malamai a ɓangaren Izala, Dr. Mansur Sokoto, sakamakon wasu maganganu da ya yi, wanda waɗannan maganganun suna da fiskokin da da a dube su da dama, kuma a yi wasu tunani wanda yake tabbatar da akwai son zuciya da kuma rashin fahimtar girman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amuran. Amma kafin komai, wannan jan hankali ne da nasiha, saboda mutumin da yake da furfura ba za a zo a ɗagan mai ba a haushi da abubuwa waɗanda mu ba mu son mu wani abu ya haɗo mu da mai furfura. Mun fi son waɗanda suke cikin dagan, waɗanda suke ganin cewa da su kare waɗanda suke taɓa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to su su fito cikin dagan a yi gaba da gaba da su. Idan sun fito cikin dagan an yi gaba da gaba da su, daga nan kuma sai a fahimci gaskiya. Amma shigowansu cikin irin wannan dagan zai sa abin da ba mutum ya saba ba ya shiga cikin wannan wato ziri din. Amma wannan nasiha ne da jan hankali da tunatarwa, lita'iyaha uzunun wa'iya, domin shi Dr. Mansur Sokoto yana daga cikin wanda a cikinsu suna ganin dattijo ne shi da shi da Dr. Sani Rijiyar Lemo na Kano da ire-irensu. To ba mu son a ce sun shigo cikin wannan dagan, amma idan sun shigo muka tasa su a gaba, muka ce za a yi fito na fito da wannan abubuwan da suke fito da shi domin kare jama'ansu ɗin, to wallahi, wallahi, wallahi akwai kunyata wanda ba yi da iyaka wannan kunyata. Kuma ba da mu ji kunya ko nauyi na bi ta kan kowane mutum ba akan abin da ya shafi alfarman Manzon Allah. Ya ku jama'a, kusan cewa wato wanda ake dagan nan a kansa, me yasa muka ƙi ji muka ƙi gani? Ba mu bacci ko da yaushe, kawai tunaninmu shine mu ba da kariya ga Manzon Allah dangane da wannan barahasa da muke ciki da waɗannan fitinannun mutane. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shige wanda za a taɓa shi musulmi mumini ya ja baki ya yi shiru. Allah Ubangiji ya faɗa a cikin Suratun Nisa'i: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Babu wanda zai zama cikakken mumini sai idan ya yarda da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine alƙalinsa, sai idan ya yarda da duk abin da Annabi ya hukunta yana kan wannan abin 100% kuma baya da ja baya da jayayya. Sannan ba zai ji ƙaiƙayi a zuciyansa ba dangane da abin da Manzon Allah ya hukunta da abin da Allah ya hukunta, dai sallama ya miƙa wuya sallamawa. Mun sha yin bayani a cikin karatuttukan da suka gabata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah cewa yayi a haƙƙinsa: "Afallahu anka lima azinta lahum." Allah ya maka afuwa, me yasa ka musu izini? Akwai abun dubawa a waɗannan ayoyin Ƙur'ani da yawa, wanda idan ka duba ayoyin Ƙur'ani cike suke da yanda Allah Ubangiji yake girmama Annabi, yake kambama Annabi, wanda Allah shi ya halicci Manzan Allah, Allah shi ne ya ƙagi Manzan Allah. Amma Allah in zai yi magana da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yi magana da Manzan Allah da siga irin na rashin girmamawa. A'a, sai dai ka ji Allah yana karrama shi, yana girmama shi. Misali, "Afallahu anka lima azinta lahum." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai munafukan da suka zo suka nemi izinin su zauna kar su fita yaƙi. Annabi ya san uzurin da suka bayan na ƙarya ne, amma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce shikenan, sai ya bar su, bai ce dole su fita ba. Da kuma Annabi ya ce su fita, ba za su fita ba. Amma shi Allah ya so a ce Annabi ya ce su fita, domin tun daga lokacin sahabbai su gane cewa waɗannan mutane fa kafirai ne, a zuciyarsu babu imani, ba su tare da Manzon Allah. Allah da dai magana da Annabi sai ya ce: "Afallahu anka ya Rasulullahi, Allah ya yafe maka, lima azinta lahum." Wannan "afallahu anka" din kalma ne na girmamawa, sabila da Annabi kar ya ji ga Ubangiji na mun mu'ataba, ga Ubangiji yana ce me yasa na yi izini. To tun kafin Allah ya yi aradin abin da za a tambayi Manzan Allah me yasa yayi izinin, Allah ce ma Annabi: "Afallahu anka lima azinta lahu." Wanda wannan idan muka duba da mu ga yana cike a cikin Alkur'ani a ko ina, yanda za mu ga yanda Allah Ubangiji yake magana da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmamawa: "La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun."
Masana suka ce duk Qur'ani babu yanda Allah Ubangiji ya yi rantsuwa da wani halitta sai da manzon Allah shi kaɗai. Duk wani halittan da kaga Allah ya yi rantsuwa da shi, to idafa ce rantsuwan, ainihin jawabul qasamin ba wannan abun bane zatinsa. Kamar misali da Allah ya ce wadduha, ba da hantsi ake so a yi rantsuwan ba, ana so a yi rantsuwa ne da manzon Allah. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala shine dalilin. Ko misali mu duba wan najmi iza hawa, menene jawabul qasami din? Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Kaman Yasin wal Qur'anil Hakim, menene jawabul qasami din? Innaka laminal mursalin. Allah farantsuwa yake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana girmama shi, yana kambama shi, yana ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Saboda haka magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba magana bane adi da zai na gudana tsakanin yake gudana tsakaninka da wasu, ka zo kana magana a janabin manzon Allah ka yi irin wannan usulubin ko ka ɗauki irin wannan tsara ɗin. Magana a janabin manzon Allah akwai ladabi da yake bukata. Magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai adabu da yake bukata. Idan misali Allah a cikin Qur'ani ya ce ma manzon Allah ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Allah ya faɗa ma annabi a cikin Alƙur'ani. Kai sai ka ce to ai na gani a Alƙur'ani Allah ya ce ma annabi ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, sai ka zo ka ce ma annabi ka ji tsoron Allah. Wannan maganan su'ul adabi ne ga manzon Allah mafi muni, wanda abinda Harqus yayi kenan ko Zulkuwaisira abinda yayi wa manzon Allah kenan, yace ka ji tsoron Allah. Kaga dai kalman ka ji tsoron Allah a zahirinsa kalma ne wanda adi, wanda in aka faɗa wa mutum ma an masa nasiha ne. Amma da yace ka ji tsoron Allah ko yace ma annabi ka yi adalci, annabi yace wai hak kai tonka inni Muhammadu Rasulullahi ban yi adalci ba, wa zai yi adalci? Sayyidina Umar ya zara kansa kali zai raba kansa da gangan jikinsa. Daga ƙarshe manzon Allah ya ce ka bar shi, a tsotsonsa akwai waɗanda za su fito kaza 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 kaza. Wannan hadisin dai na Khawarij. To zaka ga magana a janabin manzon Allah wani abu ne wanda yake da girma. Amma abin da zan yi raddin akai wani takaitaccen bidiyo ne da na ga ɗaya daga cikin waɗannan malamai a ɓangaren salafiya, shi Mansur Sokoto, ya saki wannan bidiyon, sai ya bani mamaki, sai kuma na daɗa ganin rashin iliminsa, na daɗa ganin rashin dattakonsa, na daɗa gane cewa wato suna da wani alliance a tsakaninsu na muhalafa akan ba za su taɓa bari abuwa yadda sha'anin manzan Allah ba. Amma idan baku da wannan muhalafan, babu yanda za a yi. An taru domin a nuna ma wannan mutum iyakansa dangane da yanda yake sakin baki akan manya-manyan bayan Allah, sakin bakin har ya kai shi ga ya saki baki akan manzan Allah. A taro a nuna masa yatsa, a ce masa ba daidai bane wannan abu, kun fito kuna ƙoƙarin ku kare shi. Amma dai kafin komai ina son zan saka bidiyon yana yi insha Allahu, ina ba da amsa gwargwado har zuwa lokacin da in Allah ya yarda za mu abin nan insha Allah.
Wani zai ce to ai ko kuna zagin waliyai, babu zagin waliyyi. Duk wanda kaga mun zaga kake zaton sa waliyi, waliyin shedan ne. Amma waliyan Allah ba mu zagin su. Su kuma waliyan Allah sifar su babba ita ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Duk wanda bisa ga imani irin nasa.
To anan ya ce ana cewa suna zagin waliyai, amma duk wanda aka ga suna zaga ba waliyan Allah bane, waliyan shaidan ne. To kalubale a nan da farko shine, waye ya baka lasisin kai zagi ma? Ai zagi haramun ne, kowane ne, ko da dodanni ne na mushrikai, annabi Allah subhanahu wataala ce kar a zage su. Kar ku zagi dodannin wanda suke kira dodannin da ake kiran su koma bayan Allah. Su masu dodannin sai su zagi Allah da gaba ba tare da ilimi ba. Zagi haramun ne. Idan zaka kira mutane zuwa ga Allah, ba ta hanyar zagi zaka kira su ba, ba ta hanyar cin mutunci zaka kira su ba, zaka kira su ne udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Yau idan Allah Ubangiji zai ce mu annabi Musa izhab ila fir'auna innahu tagha, ko izhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Fir'auna fa cewa shi Allah ne, ma alimtu lakum min ilahin ghairi ana rabbukumul a'la. Amma Allah Ubangiji ya ce ka je gurin Fir'auna ka faɗa mu Fir'auna magana mai daɗi. Allah bai ce ka je ka zazzagi Fir'auna ka lalla'anci Fir'auna ba. Amma sai yake cewa duk waliyan da aka ga suna zagin su, to kaga sun tabbatar da cewa suna zagin. Dama muna son mu tabbatar da zagin, to gashi kuma Mansur ya tabbatar da cewa su ɗin nan masu yin zagi ne da ashariya ga waɗanda ba su yarda da su ba. To a takaice dai zagi ba ɗabi'an mumini ba ne, hatta kafirai Ga abinda manzon Allah sallallahu Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Ko da mushriki ne ya zauna da kai, yayi zamantakewa da kai, to ka yi masa kyakkyawan istijara, ka yi ta masa wa'azi da maganganu masu kyau har sai ya ji maganan Allah, sannan kuma ka isar mishi da abin da ya kamata ya ɗauka wanda zai gane cewa addinin musulunci addinin gaskiya ne. To anan kaga Mansur cewa da yayi su ba su zagin waliyan Allah, suna zagin waliyan shaidan ne. To ya fara cewa waliyan Allah su ne allazina amanu wa kanu yattaqun. Bari mu ɗan ƙara jinsa kaɗan sai mu ɗaura daga yanda ya tsaya.
Kuma yana da takawa, waliyi ne, kuma babu zaginsa. Amma wanda ya karkatar da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gurbata shi da shirka, ya lalata shi da bid'a, ya mai da haskensa duhu, wannan abin zagi ne kuma ba waliyi bane. Tare da haka muku ba zagi muke, mu da bai da gaskiya, kuma ruwanmu da zagin kowa. Kuma arsalnaka alaihim hafiza in alayka illa albalagh.
To anan da kace ku kuna zagin waliyai ne waɗanda suke ƙoƙarin su dishashe hasken Allah, su dishashe hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yaɗa shirka da biɗa. To ya ku yan uwa, ku san cewa a gurin su idan sun ce shirka, ya kamata mu fahimci menene shirka a mafhumin su, mustalah ɗin su. In sun ce shirka, me suke nufi? Idan sun ce shirka, su fa ba suna nufin mushrikai ne masu bautar Lata da Uzza ba, suna nufin kunzumin al'umman manzon Allah ne, as-sawadul a'zam, su ne mushrikai din. Idan sun ce biɗa, ba suna nufin biɗa bane da yake mu'arada da sunna, a'a, suna nufin biɗa ne da ya saba ma fahimtansu da abin da ransu yake so. Yanzu a nan idan muka je muka duba duk ayoyin da suka yi ta kawowa domin su nuna cewa ba a neman taimakon wani koma bayan Allah, suke ƙoƙarin su hana a nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba da mu ga mafi yawa wannan ayoyin an saukar ne akan mushrikai, ba akan musulmai aka saukar da ayoyin, akan mushrikai aka saukar da ayoyin. Sai su ɗauko suna neman suna mayar da annabi shine dodan, sai suna mayar da su kuma su ne musulman da suke mu'arada da dodan da ake bautansa. To ya kamata mu fahimci me suke nufi da shirka, ya kamata mu fahimci me suke nufi da biɗa. Misali, zaka ji suna cewa wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sukan kafa wannan da shi akan san manzon Allah ko akan san waliyan Allah, wanda kuma wannan an saukar ne akan mushrikai wanda suke riƙan Lata da Uzza da Manata da sauransu. Har yanzu idan ka ji an sun ce biɗa, to ba suna nufin biɗa bane wanda take kishiyantan sunna, suna nufin biɗa ne da bai dace da abin da su suke so ba, sabila da su sun mayar da sunna uniform ne na gidansu. Duk wanda bai saka wannan uniform ɗin ba, to ko a ina ya fito sunansa ba ahli sunna ba, sunansa mubtadi'i. Sun mayar da sunna shine abin da su suka yarda da shi. Idan dai ba su yarda da abu ba, to ko me ka aikata ya ishe su aibi, ya ishe su tsiraici. Su mayar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata abu ta son zuciyarsu, ya ishe shi aibi, domin sun mayar da kawai son zuciyarsu shine sunna. Yarda da abu da suka yi shine sunna, abin da ba su yarda da shi ba ba shine sunna ba. Wanda kuma idan an je an duba menene sunna, sai a ga ayyukan manzon Allah, halayen manzon Allah, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, takrirat na manzon Allah, siyar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da makamantansu. Wanda idan aka je kuma za a bi sunna ta wannan mundalakin, sai a ga to ai kalman sunnan bai dace da su ba, domin idan an duba da a ga menene suka kawo suka raya daga cikin sunnoni, sai a ga babu. Menene suka yaƙa daga cikin bid'o'i, sai a ga babu. Kawai iyakan abin da suka kawo na sunna shine abin da suka yarda da shi, shine a kafirta musulmi, a hana tawassuli, a hana tabarruki, a hana istigasa, a hana son annabi da sauransu. Wannan shine sunna a fahimtar su fa, wannan shine sunna a fahimtar su. Yanzu misali mu ɗauki ra'id, jagoran da shine wanda ya yi jihadi, jihadi ɓangare biyu, ya yaƙi bidi'a kuma ya yaƙi shirka, ɗan Fodiyo kenan. Ɗan Fodiyo a cikin littafinsa Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa, a duk ƙarshen fasali na littafinsa Ihya'u Sunna, kowane ƙarshen fasali sai ya yi abin da a gurinsu shirka ne. Sai ya ce bijahin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dan alfarman annabi, ina neman taimakon annabi. A duk ƙarshen fasali. Shi ne wanda kowa ya san za'im ne na yaƙan biɗa da yaƙan shirka. To a gurinsu ɗan Fodiyo fa mushriki ne fa. A gurinsu Duk wani wanda ya saba da fahimtar su fa mushriki ne kuma dan bid'a ne, duk wanda ya yarda da tawassuli ko ya yarda da tabarruki. Kuma yanzu idan an je an nemi maganganun magabata din da aga sun yarda da tawassuli, sun yarda da tabarruki. Misali Dan Fodiyo ɗin, Allah ya gafarta masa. Dan Fodiyo, ka ɗauki littafin sa ko ka ɗauki kasidan sa, daliyan sa da yayi, halli masirata nahwa taibata musi'a li azura qabla al-hashimi Muhammad lamma fashara yahu fi aknafiha wa takamasha al-hujjaj nahwa Muhammad gudirtu an hamilu dumu'a muwabbilan shauqan ila zaka nabi Muhammad in qila liman za yashuquka fil wara. Idan muka duba waɗannan baitocin a mafhumin su da yanda su suka fahimci sunna, zallan shirka ne a gurin su. Dan Fodiyo tantirin mushriki ne a gurin su, tantirin mushriki ne a gurin su Dan Fodiyo. To kaga ashe idan sun ce suna yakan shirka ko suna yakan biɗa, suna nufin suna yakan musulmai ne, dan kowa ya san mu musulmai ne. Babu kalman da muke maimaita shi a rayuwarmu kamar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan kuma shine abin da yake cire mutum daga shirka ya mayar da shi musulunci, shine abin da yake cire mutum daga kafirci ya mayar da shi musulunci. To su a gurinsu, ko da mutum yana yin sallah, yana azumi, yana duk ibada, idan dai ya yarda da da a nemi tawassuli da manzan Allah, mushriki ne. In dai ya yarda da da a nemi tabarruki da manzan Allah, mushriki ne. In ya yarda da da a istigasa da manzan Allah, mushriki ne. Wanda wannan magana naku yana mushrikantar da sahabbai, yana mushrikantar da tabi'ai, yana mushrikantar da tabi'u tabi'ina, yana mushrikantar da alqurunul mufaddala, yana mushrikantar da su. Domin idan an je da a samu sahabbai sun nemi taimakon annabi a zamanin da ake karantar da tauhidin da dumi-duminta, a zamanin da ba a ma kawo wani abu ba, zallan tauhidin ake yadawa, da mu ga an nemi taimakon manzon Allah kuma annabin bai hana ba. Za mu ga an nemi annabi ya bada ɗauki, annabin bai hana ba. Annabi ya bada ɗaukin, annabi ya yi taimakon ga wanda ya nemi taimakonsa. Mun kawo abubuwa da yawa, amma su yanzu misali mu ɗauki Fadimatu bintu Asadin, mahaifiyar Sayyiduna Ali. Lokacin da aka yi ta yi wafati aka binne ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dai ya addu'a akan kabarinta cewa yayi: "Ya Allah, ina roƙonka da daraja na a gurinka da kuma darajan sauran annabawa." Annabi ne da kansa ya faɗi haka. Akwai addu'o'i: "Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina", ina roƙonka da alfarman masu addu'a, masu roƙonka. Ga hadisul a'ama, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da tawassuli. Ga hadisin yanda sahabban manzon Allah suka zo suka nemi taimakon manzon Allah lokacin fari, wanda balaraban ƙauye ne ya ce: "Walaysa lana illa ilayka firarana wa aina firarun nasi illa ila rusuli." Ba mu yanda za mu gudu mu zo mu nema a taimake mu sai gurinka ya Rasulullah. Lokacin da musiba ya same mu, gunwa za mu gudu idan ba gurin manzanni ba? A fa zamanin manzan Allah ne fa. A zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar yana nuna Al-Abbas, yana ce: "Muna roƙon Allah saboda Abbas, Allah Ubangiji ya ba mu ruwa." A zamanin Sayyidina Usman, ga wani bawan Allah da ya yi ta zuwa yana neman ya gana da Sayyidina Usman, bai samu ganawa da shi ba. Usmanu ibn Hunayf ya bashi wannan hadisin tawassulin: "Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati, inni atawajjahu bika ila rabbi." Kaga duk wannan a gurin su su shirka ne, duk wannan a gurin su kafirci ne. Yanzu misali, sahabban manzon Allah da suke rayuwa da manzon Allah, idan annabi ya yi kaki ya tofar, suke tara kakin su shafa a fiskan su. Wannan mara mutunci da yayi wannan batancin ga manzon Allah, idan da a ce annabi zai yi kaki, dai ce ai wannan kazanta ne, a gurinsa shi kazanta ne. Amma sahabban manzon Allah tara kakin annabi suke suna shafawa. Me suke nema a jikin kakin? Me yasa annabi bai hana su ba? Ruwan alolan annabi suke tarewa su sha. Me yasa annabi bai ce ku nemi taimakon Allah, ruwan alola na ba dai amfane ku da komai ba, yake barin su suke shan ruwan alola? Gashin annabi suke ɗauka, annabi da kansa yake raba gashin, ya rarraba, ya rarraba, ya basu, ya ce wani gashi, wani gashi, wani gashi. Layi ma ake annabi ya raba gashin. Me da su yi da gashin? Oh, kana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar su sun tsaya akan tauhidi ba, ya zo yana karantar da su shirka ta yadda za su sha kakinsa, su sha ruwan alolansa, har fitsarin manzon Allah a sha? Annabin da ake shan fitsarinsa, annabi ne da ka zo kana ce mutum ne kaman kowa, ba za a nemi taimakonsa ba? Yau idan da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne adi, shan fitsarinsa zai zama abin da zai zama magani? Shan jininsa zai zama magani? Sahabinsa ne fa, jini yana fita a goshin manzon Allah, sahabin ya saka harcensa yana tanɗe jinin da yake fita a jikin manzon Allah. Annabi yana ce ka tofar, yana haɗiyewa. Waɗannan mutane ba su san manzon Allah ba. Saboda haka idan kun ji da kuka ji Mansur ya ce wai suna yakan shirka ne su da biɗa, to su shirka a gurinsu shine a nemi albarkan annabi.
Albarkan Annabi kuma a gurin Annabi muka ga ya karantar da sahabbai su nemi albarkansa, shi ya raba gashinsa ya ba su. A gurin Annabi muka ga ya karantar da ya sunna ma taqririya. Sunna taqririya shine ayi abu a gaban Annabi bai hana ba, ina to an sha fitsarin Annabi bai hana ba, an sha bawalin Annabi kenan ko an sha.